Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗi cewa sama da yara miliyan 2.1 a Najeriya ba su taɓa karɓar allurar rigakafi ko sau ɗaya ba, abin da ya sanya ƙasar ta zama matsayi na farko a duniya wajen yawan yaran da ake kira da zero dose. Wakiliyar UNICEF a Najeriya, Wafa Sa'id ce ta bayyana haka yayin ziyarar aiki da ta kai ofishinsu na birnin Maiduguri, inda ta bayyana cewa kusan kashi ɗaya daga cikin kashi uku na yara 'yan ƙasa da shekara guda a Najeriya ba su taɓa samun rigakafi ba, abin da ke barin su cikin haɗarin kamuwa da cututtukan da zai iya salwantar da rayuwa game da haɗarin kamuwa da cututtuka masu tsanani kamar su shan inna, diphtheria, sanƙarau da sauransu.
Already seen that the government here is also committed and investing in health, in education, in nutrition. I think this is something has to be commended at this difficult time. So this is one key message for me. I also want to share with you that yesterday I went to Maiduguri Teaching Hospital as part of going around. And in the hospital, we particularly visited the stabilization center. This is a center where children that are severely acutely malnourished with complication, so it means they are not only malnourished, but they are very sick, were getting treatment. And yesterday there were around 47 children, some of them less than 1 year old, some of them less than 2 year old, but most of them babies, very, very small children. And for me, on one hand, it was really so hard to see these children because they look very sick, they look wasted. Some of them were on oxygen, they're getting treatment. But what was also encouraging that they were getting treatment and they were recovering. And at that hospital, that is a government facility with government health workers, I think I was very much encouraged to see those wards buzz with people, the mothers were there, they bring in the milk, the therapeutic milk for the children, and I spoke with some mothers, and actually these children were getting better.
Ta buƙaci gwamnati a matakin ƙasa da jihohi da su ƙara jajircewa wajen gudanar da rigakafi da kula da lafiyar yara. A fannin rashin abinci kuwa, Wafa ta kuma nuna damuwarta ganin cewa ƙarancin abinci mai gina jiki ya ci gaba da zama babbar barazana ga rayuwar yara. Ta bayyana cewa Najeriya na da yara miliyan 15 'yan ƙasa da shekaru 5 da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, inda miliyan 3.5 daga cikinsu ke cikin mummunar matsala.
We particularly visited the stabilization center. This is a center where children that are severely acutely malnourished with complication, so it means they are not only malnourished, but they are very sick, were getting treatment. And yesterday there were around 47 children, some of them less than 1 year old, some of them less than 2 year old, but most of them babies, very, very small children. And for me, on one hand, it was really so hard to see these children because they look very sick, they look wasted. Some of them were on oxygen, they're getting treatment. But what was also encouraging that they were getting treatment and they were recovering.
Ta jaddada buƙatar saka hannun jari cikin gaggawa a fannin abinci don ceton rayukan ƙananan yara. Game da ilimi kuwa, shugaban ta UNICEF ta bayyana fannin a matsayin wanda ke cikin mummunar yanayi. Ta buƙaci a ɗauki mataki cikin hanzari ta hanyar saka hannun jari a ilimi, ɗaukar ƙarin malamai masu ƙwarewa da samar da ajujuwa masu inganci domin inganta nasarar karatu.
The UN has come also together when we are reflecting on the Sustainable Development Goal. Education has been taken as an accelerator. If a girl finishes her secondary education, child marriage will reduce by two-thirds. So I think education is very critical, not only for education, but also for health, for nutrition, for economy. So you are right to flag education as something critical for all the other areas. And I think that's how we look at it.
Wafa Sa'id ta jaddada ƙudurin UNICEF na ci gaba da tsayawa miliyoyin yara a faɗin Najeriya.